أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yana taya dukkan ɗaukacin musulmi 'yan uwanmu baki ɗaya da Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan wata mai alfarma, kuma muna roƙon Ubangiji da ya karɓi ibadunmu, ya sanya mu daga cikin waɗanda yawa rahama, ya gafarta wa zunubansu a cikin wannan wata mai alfarma. Hakika ina miƙa gaisuwa ta musamman ga ɗaukacin membobinmu da suke cikin wannan gida namu na mining Sana'a Ce da sauraron gidajenmu na mining irin su gidan Sarkin Yaƙin Pi Pro Arewa, Pi Consensus Hausa na Malam Adamu Jaja, irin su Kano ta Dabo, Sidra Islamic Coin, Sidra Islamic Bank, Sidra Magaryan Alkhairi ce, da dai sauran gidajenmu baki ɗaya. Ina wa kowa fatan alkhairi. To alhamdulillahi, a yau na zaɓi na yi wannan lacca mai taken juyin juya halin tattalin arzikin duniya, wanda a ƙarƙashin wannan lacca nake son na yi magana akan abubuwa guda uku, shine akan cryptocurrency, blockchain technology da kuma web 3.0 technology, wanda wannan shine fitowa ta farko a abin da na ɗaukar wa kaina insha Allahu zan fara gabatar da shi guntu-guntu. To duk da cewa waɗannan kalmomi ba baƙi ba ne a gurin dukkanin wani pioneers, wani Sidranians, duk wani ɗan crypto, waɗannan kalmomi dama kalmominsa ne, yarensa ne wanda yake amfani da su. Kuma sannan wannan lakca ba zan yi ta akan waɗanda suke ƙwararru ba, wannan lakca ba tasu ba ce. Lakca ce wacce in suka saurare ta za su ga cewar sun san da ita, kuma kamar ana maimaita musu abin da suka sani ne shekara da shekaru. To kasancewar wannan space da yanzu Allah ya kawo mu na Web3 era, space ne wanda Allah ta'ala ya sa mutane suka bazamo, kullum ake samun dubunnan mutane suna shigowa domin samun wannan ilimi su nemi arziki na Allah ta'ala da ya hore a cikin wannan zamani, samun kuɗaɗe ta hanyar yanar gizo, ta hanyar yin mining da sauransu. To akwai sababbin shigowa waɗanda ba abin da suka sani a ciki, suna da buƙatar at least su ɗan san wani ilimi na wannan juyin juya hali na tattalin arzikin duniya wanda ake magana yake zagayawa akan waɗannan abubuwa guda uku da na lissafo, shine cryptocurrency, blockchain technology da Web3, wanda dukkanin waɗannan abubuwa guda uku suna da alaƙa ta ƙud da ƙud da junansu. To saboda haka wannan lakca ba wai na ƙirƙire ta ba ne a kan waɗanda su suka riga suka sani, duk da cewa su 'yan crypto sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda su sun ƙware, duk wani abu na practical sun san shi, sun san harkar trading, sun san signals, za su iya shiga kowace exchanger su yi wa kansu KYC, su shiga su sayi coins a nan, su kai shi can su yi trading, su ɗauko daga can su je can. Sun ƙware da waɗannan abubuwa, ba abin da ba su sani ba. To amma kuma za ka iya samun su kuma in ka ce su yi maka bayani akan abun, to sai abin ya wahalar da su, ba su san abin da za su faɗa ba, saboda kuma sun taƙaitu a wajen bincike da sanin menene abin, ta yadda za su iya fitowa su yi wa sabon shiga bayani har su yi convincing ɗinsa shi ma ya shigo. Sai dai kawai za su iya koya maka abu practical ne kawai ka iya shi. To su kansu irin waɗannan ɗin suna da buƙatar su ƙara wa kansu sani Ta hanyar bincike da sauraro na waɗanda suka yo bincike domin su ƙara samun ilimi akan abun. Sannan da akwai kuma waɗanda su duk sun san waɗannan abubuwa, za su yi ma practical ɗin komai, kuma sannan za su iya fayyace maka duk waɗannan abubuwa da ake magana a kansu. To ala ayyi halin dai, ita wannan lakca kamar da na yi bayani za ta taɓa waɗannan ɓangarori guda biyu ne: ɓangarorin sabon shiga waɗanda yanzu suka shigo suke neman bayani. Menene wannan abin da muke yi? Me yasa ake yin sa? Meye manufarsa? Ta yaya ake samun kuɗi a ciki? Me yasa ya zama sana'a? To haƙiƙa a kansu ne nake son zan yi wannan lakca. To amma kafin nan ina son na ɗan gabatar da maganganu akan matsayi da daraja da ɗan adam yake da shi, musamman 'ya'yan Adamu. Domin duk wannan ilimi da muke gani, gaba ɗaya ilimin nan na Annabi Adam ne. Shi ne wanda Allah Ta'ala ya sanar da shi komai. Allah Ta'ala ya sanar da Annabi Adamu komai. Yanzu da Adamu zai zo, in ka ɗauki wayar hannunka ka bashi, to yanda zai rinƙa sarrafa ta, ko wanda ya ƙirƙiri wayar ma ba zai iya ba. Da za ka ɗauki kwamfuta ka bashi ko ka ɗauki mota ka bashi, saboda shi iliminsa kimshe ne. Allah shi kimsa mar ya yi, shi kuma sai ya koya wa 'ya'yansa. To shi yasa Allah Ta'ala ya karrama 'ya'yan Adamu, inda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Isra'i yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kuma halalle ne mun girmama 'ya'yan Adamu, kuma muka ɗauke su a cikin ƙasa da teku. A cikin ƙasa da Allah ya ɗauke mu, gashi nan muna gine-gine, dogayen gine-gine, muna yin abubuwa na technology, muna ƙere-ƙere, muna gina gidaje, muna gina benaye, muna abubuwa, mun gyara ƙasar, muna shuke-shuke, muna duk gashi nan. Sannan kuma Allah ya ce aka ɗauke su a teku, za ka ga maɗiɗin ruwa, 'yan adam suna sarrafa shi, sun gina ƙaton jirgin ruwa wanda za su lodi kaya, su yi tafiyan wata 6 a kan ruwa. Kuma muka azurta su daga abubuwa masu daɗi, kuma muka fifita su akan masu yawa daga cikin waɗanda muka halitta fifitawa. To wannan aya tana nuna cewar haƙiƙa Ubangiji ya fifita bani Adam akan sauran halittu baki ɗaya. Idan ɗan adam ya bi Allah, ya fi mala'ika daraja. Idan ɗan adam ya bi Allah, ya fi aljani daraja. Dukkanin halittu a ƙarƙashin bani Adam suke, saboda wannan aya da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa. To bayan nan Allah Ta'ala bai ƙyale mutum ba, sai Allah yake cewa: Allamal insana ma lam ya'lam. Haƙiƙa Ubangiji ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Allah Ta'ala da ya halicci ɗan adam bai ƙyale shi haka ba, ko kuma ya halicci Adamu ɗin bai ƙyale Adamun haka ba, sai da ya sanar da shi wasu abubuwa wanda bai sani ba. Sannan haka su ma 'ya'yansa suka taho akan wannan. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Rahman yana cewa khuliqal insan, ya halatta ko khalaqal insan, ya halitta mutum, ya halicci mutum, wa allamahul bayan, ya kuma sanar da shi bayani, ya sanar da shi bayani na magana, bayani na ilimi. Shine irin wannan dai maganganu da muke yi wanda za mu jawo hankalin wasu su fahimci abin da ba su fahimta ba. To haƙiƙa irin wannan daraja da 'ya'yan Adamu suka samu, sun same ta ne ta jikin mahaifinsu ko ubansu, shine Annabi Adam. A lokacin da Ubangiji yake cewa mala'iku a cikin Suratul Baqara, ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kuma a lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, lalle ne ni mai sanya wani halifa ne a cikin ƙasa. Suka ce, ashe za ka sanya a cikinta wanda zai yi ɓarna a cikinta, kuma mu muna yi maka tasbihi tare da gode maka, kuma muna tsarkakewa gare ka? Ya ce, lalle ne ni na san abin da ku ba ku sani ba. Me yasa mala'iku suka faɗi wannan magana? Saboda kafin zuwan Adamu da akwai wasu halittu da Ubangiji ya saukar a duniya waɗanda suke rayuwa, sai ya kasance babu abin da suke sai ɓarna, sai zubar da jini. Sai suke tunanin shi ma ɗan adam ɗin in aka halicce shi abin da zai yi kenan. To kuma hasashensu ya tabbata ya zama gaskiya, tunda gashi nan da Allah ya sako 'ya'yan Adamu ɗin cikin duniya, babu abin da ake sai abin da mala'ikun nan suka faɗa, ba abin da suke sai ɓarna na saɓo da kuma zubar da jinin 'yan uwansu. To amma Ubangiji ya ce ni na san abin da ku ba ku sani ba. Wuta da na halitta, kamar da malaman tafsir suka faɗa, wutar da na halitta ku da ba ku saɓo, to suwa za a saka a ciki? To su tafi su je su yi saɓon mana. Ko kuma ita aljanna da na halitta aka zuba mata kayan marmari wanda ku ba kwa ci, ba kwa sha, ba kwa sha'awa. Kun ga kenan ba taku ba ce. To don me yasa aka yi ta? Kuma an riga halittar wuta da aljanna kafin a halicci ɗan adam. Kaga kenan da akwai hikima a cikin wannan. Sannan kuma wani abu da su ɗin ba sani ba, da akwai annabawa da za su fito ta jikin Adamu, wanda har da shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su fito ta jikin wannan bawa nasa Annabi Adam. Sannan za a samu waliyai, za a samu mutanen kirki waɗanda za su zo su bauta wa Allah a doron ƙasa. Kuma za a samu maɓarnata irin su Fir'auna da su Hamana da azzalumai da shugabanni da waye-waye waɗanda duk za su zo su zauna. Sannan kuma su mala'iku da suke cewa kada a yi Adamu saboda zai yi ɓarna a doron ƙasa, Ubangiji sai yake cewa ni na san abin da ku ba ku sani ba. Sai Allah ta'ala da ya tashi sai ya sanar da Annabi Adamu komai. Ya sa ce wa allama Adamu al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Kuma ya sanar da Adamu sunayen dukkan komai, komai ya sanar da shi, shi ya saka shi iliminsa kimsamar shi akai. Sannan kuma ya gitta su akan mala'iku. Sannan ya ce ku gaya mini sunayen waɗannan, ku yi min bayanin waɗannan abubuwan in kun kasance ku masu gaskiya ne. Sai mala'iku suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Suka ce tsarki ya tabbata a gare ka, babu sani a gare mu, lalle ne kai kai ne masani mai hikima. To kaga wannan aya tana nuna cewa dukkanin ilimin nan da kuka ga ana ta yi, Adamu yana da ilimin nan. Yau da zai dawo duniya, wannan harkar ilimi na crypto, blockchain technology da sauransu, yana ganin sai ma dai ya rinka cin gyaran 'ya'yansa. Ya ce kaga abin da 'ya'yan nan nawa suka yi can gurin, ya kamata a ce abu kaza suka yi, amma suka yi kuskure. Ai da sun yi abu kaza ta can sai ya fi samun tsaro. Duk ana cewa blockchain technology ba a iya hacking ɗinsa ko wani abu. Yau da Adamu zai zo shi sai ya fito da hanyar da za a iya hacking ɗin nasa. Saboda Allah ta'ala ya kimsa masa ilimi, ilimin da ba wanda yake da irinsa. Saboda haka mu kuma koya muka daga gurinsa, shi kuma kimsa mar akai. Kawai Allah ta'ala ne ya cusa masa ilimin, sai kasance ya san komai. Duk wani abu da zai zo ya tarar da shi yanzu a duniya ya san shi. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki don ya nuna daraja da matsayi irin na Annabi Adam a cikin mala'iku, ƙala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Sai Allah ya ce to kai ya Adamu ka sanar da su sunayensu tare da bayanin abubuwan. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da Annabi Adam ya faɗa musu sunayen abubuwa, ya rinƙa feɗe musu ilimi na kimiyya da na technology da wasu abubuwa ga su nan. Qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi. Sai Allah ya ce ashe ban faɗa muku cewa ni na san gaibin sammai da ƙasai ba, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, kuma na san abin da kuke bayyana da abubuwan da kuke ɓoyewa. To haƙiƙa Annabi Adam Allah ta'ala ya zuba masa ilimi na farko da na ƙarshe. Duk wani ilimi da ɗan adam zai zo yi a duniya, to Adamu shi yake da shi, kuma kaɗan ne daga cikin ilimin Adamu wanda har duniya ta ƙare ba za a iya ƙure ilimin da Allah ya ba wa Adamu ba. To shine wannan 'ya'yan nasa waɗanda suka zo suke wannan ƙere-ƙere, suke fitar da abubuwa na ci gaba na fasaha, na ilimi, na technology da kimiyya, wanda a yanzu yanda zamani yake ta caccanzawa muna gani kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ina rantsuwa da zamani.
A wani hadisul qudusi Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yu'zini ibn adam yasubbu dahara wa ana dahar yabdil amra aqallibul layla wan nahar. Allah ta'ala yake cewa ɗan adam kuma iya cutar da ni domin iya zagin zamani, alhalin kuma ni ne zamani. Biyadi al'amr, al'amari a hannuna yake, uqallibul laila wan nahar, ina juya dare da rana. To haka Allah ta'ala sai ya kawo zamanin da ba sai ka ɗauki diga ka shiga ƙarƙashin ƙasa ka je ka yi ta neman gwalagwalai ba, sai kawai ya kasance wa'annan gwalagwalan an yi maka su digital. Kamar yadda komai da kuka gani da akwai makwafinsu. Yanzu takardar naira tana da makwafi, shine digital wanda za a yi maka transfer daga bankinka zuwa wani, kuma ka yadda ka ɗauki naira ka bayar. To haka shi ma gwal da azurfa da zinare na cikin ƙasa, sai shi ma Allah ya kawo sai aka yi makwafinsu. Su ne waɗannan digital currency waɗanda muke mining ɗinsu a kan blockchain technology. To zamani ne izo da su, saboda haka duk lokacin da Allah ya zo da wani abu na zamani, to shi kenan sai ka karɓa. Sai ka karɓa. Sai ka karɓi wannan abun na zamani. Saboda haka ilimi ne Allah ta'ala ya ba wa 'ya'yan Adamu kaɗan daga cikin iliminsa da aka ɗauko aka ba shi. Sai aka ɗan tsakuro wani abu sai aka karkasa wa 'ya'yan. Shine suke ta yin waɗannan abubuwa na abubuwan mamaki. Ba zan manta wata rana ina tafiya sai na haɗu da irin mutanen nan 'yan damfara. To wannan ɗan damfara da ya gani yana son ya damfare ni, sai kawai ya zo ya same ni ya miƙa min hannu muka gaisa, sai ya ce malam kai sadaka. Na ce a'a, kamar ƙaƙa ne sadaka? Sai ya ce na ga wasu abubuwa a tattare da kai waɗanda akwai alkhairi mai yawa a tare da kai, sannan kuma da akwai wani sharri da zai biyo baya. Kaza kaza dai irin waɗannan mutanen waɗanda za su kalle ka sai su kashe maka jiki da irin maganganu. To da na ji abin da mutumin nan ya faɗa, sai da samu guri na ce to mu ɗan koma gefe za mu ɗan tattauna da kai. Da muka koma gefe sai na ce masa to ya aka yi kasan wannan abin zai same ni na alheri ko na sharri bayan Allah ta'ala shi ne kaɗai ya san gaibu? Sai ya ce eh, ka san ai shi ɗan adam da kake gani kowane mutum da akwai irin baiwarsa da irin falalarsa. Daga ƙarshe dai mutumin nan abin da ya nuna min, sai ya nuna min cewar yana aiki ne da aljanu. Saboda haka aljanu ne suka sanar da shi, wanda kuma har yanzu da akwai mutanen da suke da irin ra'ayi na tunanin cewar ko aljanu saboda ba a ganin su sun san gaibu. Na ce masa to haka ka faɗa? Ya ce eh. Na ce to ai aljani bai san gaibu ba. Ce ka ƙyale waɗannan halittu da kake gani hatsabibai ne. Na ce duk hatsabibancinsu ba san gaibu ba, domin wanda ya halicce su ne ya ce ba su san gaibu ba. Na ce masa in ka duba cikin suratu Saba aya ta 14, Annabi Suleiman alaihi salam ya saka aljanu aikin wahala. To kuma a wancan zamani su ma irin wannan tunanin naka ne mutanen zamanin suke da shi, saboda aljanu suna zuwa su ne musu ƙarerai iri-iri, sai mutane suka ɗauka cewar aljanu sun san gaibu. Wanda ya roƙi Allah shi Annabi Suleiman akan cewa ya Ubangiji ka sanar da mutane cewar lalle aljanu ba san gaibu ba. Saboda haka lokacin da za ka ɗauki raina, ka ɗauki raina a lokacin da za ta bayyana wa jama'a cewar aljanu ba san gaibu ba. To shine Allah ta'ala yake faɗa a cikin suratul Saba yake cewa falamma qadaina alaihi al-mautu ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Ana a lokacin da muka hukunta mutuwa akan shi annabi Adam, babu abin da ya ja hankalinsu su mutane da ma sauran aljanu akan mutuwarsa face dabbar ƙasa, gara kenan, wadda take cin sandarsa. A lokacin Annabi Suleiman ya saka aljanu sun yi masa wani, su yi mar wani aiki, sun yi aikata wani abu na laifi, to sai ya hukunta su. Kawai sai ya zo ya kira aljanun nan sai ya saka su suna ta aikin wahala, aiki na ƙasƙanci.
Shi kuma sai ya ɗan kishingiɗa, irin ya ɗan jingina a jikin sandansa yana tsaye irin yadda Fulani suke yi, ya ɗan kafe sandarsa sai ya jingina a jiki. An ce tsawon kusan shekara ko sama da shekara yana tsaye, su aljanu da sauran mutane suka ɗauka kawai ai tsabar mulki ne da iko irin na Annabi Suleiman. Ashe shi tuntuni Annabi Suleiman ya daɗe da mutuwa. Da aljanu sun ɗago kai suka gan shi akan sanda, sai su duƙufa su ci gaba da aiki, suna tsammanin yana da rai. To mutane ba su farga ba, aljanu ba su farga ba, sai da gara ta je ta samu sandarsa, ta yi ta ci, ta yi ta ci, ta rarake sandar, ya kasance kuma sandar ba za ta iya ɗaukar nauyinsa ba. Shine Allah yake cewa falamma kharra, to a lokacin da sandar ta karye daga hannunsa ya faɗi, tabayyanatul jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. A lokacin da ya faɗi sai aljanu suka bayyana ga mutane cewa da su aljannan sun kasance sun san gaibi, da ba za su zauna su yi ta aikin wannan wahalar ta azaba na wulaƙanci ba, da kawai ba za su yi ba. To wanda ya saka ka aikin wahala da azaba ya mutu, sai ka ci gaba da yi. To sai mutane suka gano, da aka zo aka duba aka kinta ta tsawon shekarar, tsawon lokacin da ita wannan gara ta ci sandar, sai ya kasance an ga cewa ya ma kai kusan shekara guda da mutuwa. Sai mutane suka da suna cewa au, ashe ma ƙarya aljanu suke yi. Da a ce aljanu sun san gaibi, yaushe za su zauna sai ta wannan abubuwa na wahala haka? To haka dai da na yi wa mutumin na wannan bayani, sai jinin jikinsa ya yi sanyi, ya ga cewar ashe ba shi da abinci a nan gurin. Da ƙarshe dai na masa nasiha, na ce to irin wannan ba ita ce harkar da za ka nemi abinci ba, ka je ka nemi wata sana'a, amma ba ka rinƙa yin irin wannan kana da'awa da sanin gaibu ba, ko kuma kana da'awa da aljanu suna sanar da kai gaibu, alhalin su kansu aljanun bayan Allah ne ba su san gaibu ba. Iya abin da aljani zai iya maka shine ya sa ma waswasi, kuma shi ma ɗan adam ɗan uwanka yana iya sa maka waswasi. Tunda Allah ya ce da yake ta allazi yuwaswisu fi sudurin nas, sai ya ce min aljinnati wan nas, daga cikin mutane da aljanu suna sa wa ƴan uwansu waswasi. To wannan shine. To alhamdulillah, wannan wata 'yar shimfiɗa ce nake son na yi kafin na shiga cikin lakcar da zan gabatar. To ala ayi halin, da farko dai kamar yadda na yi magana ta zan yi magana ne akan waɗannan abubuwa guda uku: cryptocurrency, blockchain technology da kuma web3. To bari in fara da cryptocurrency. Wani zai ji ana ta cewa crypto, crypto, crypto. To wannan lakca ce da take ƙunshe da bayanai game da abin da ake kira da cryptocurrency ko kuɗaɗen online ko kuɗin intanet na wannan zamanin da muke ciki. To a cikin bayanai da nake son na gabatar, zan fara da ita kalmar ta farko, wato shine cryptocurrency. Kamar yadda muka sani, kalmar crypto asalinta kalmar Girkawa ce, Greek words ne, tana nufin secret ko hidden. Abin nufi shine a sirrance ko rufaffe, shine ma'anan crypto, ɓoyayye, rufaffe, sirrantacce, wanda ba a ganinsa da ido. Ma'ana ba a ganinsa, ba a taɓa shi. To daga nan aka samo kalmar crypto da ma'anarta. Sai aka jona ta aka ce cryptocurrency, ma'ana kuɗaɗen da suke na ɓoye, ko kuma a ce cryptography, ko kuma wani rubutu na ɓoye wanda da rubutun ɓoye ake yin su. To dalilin da ya sa aka ba mu kuɗin online wannan sunan shine saboda tsarin yadda aka shirya kimiyyar gudanar da shi akan wani tsari da ake ce ma blockchain technology, wanda nan gaba zan yi bayaninsa insha Allahu. Ko kuma in ana son a fassara kalmar blockchain technology, sai a ce kimiyyar da take jere akan tsari hawa-hawa kamar bulo. Shi ne ma'anar blockchain technology. Amma nan gaba zan ɗan faɗaɗa bayani a kai. Kimiyyar da take jere akan tsari hawa-hawa kamar bulo shine blockchain technology. Ko kuma mu ce fasahar da take jere akan tsari hawa-hawa kamar bulo shine ma tsarin cryptocurrency yana kan abin da ake ce ma blockchain technology ne. Shi kuma blockchain technology tsari ne na database. Duk wanda ya san me ake kira da database To zai yi saurin fara hasaso wannan kimiyyar ta blockchain me take nufi. Database wuri ne, ko kuma a ce wani tsari ne da ake ajiye bayanai da tattara su wuri guda ko a rarrabe, tare da canza su ko gyara su a lokacin da ake buƙata. Shine database. Tsarin database yana da yawa, ya fi tsari 40 a ɓangaren masu ilimin kwamfuta. Akwai distributed database. Database ne wanda aka watsa shi a cikin kwamfutoci. Waccan kwamfuta tana da shi, waccan kwamfuta tana da shi, waccan kwamfuta tana da shi. In ka rusa waccan kwamfuta, to za a samu bayanin a cikin waccan kwamfutar. Shine distributed database. Da akwai kuma relational database. Shi kuma relational database shine database ɗin da ake tsara shi a cikin ma'ana tebur tebur. Wanda misali in ka ɗauki suna, a gaban sunan sai ka ga gender, sai ka ga address, sai ka ga phone number. Sai that means wannan record ɗin na asalin sunan, kowane gida akwai field field ɗin shi da akwai record ɗin da yake ciki. To sunan gaba ɗaya da yake da alaƙa da wannan na farkon, misali a cikin column na farko in ce Tijjani Aminu Safiyan shine name nawa. Sai kuma misali a ce gender male, namiji ne. Sai kuma address, sai phone number, sai waye waye. To kaga dukan ana son a ji wane ne ni. To wannan shine abin da za a tsaya a yi la'akari da shi. Sannan da akwai centralized database. Shi kuma wannan database ne wanda wasu mutane ko wani kamfani yake da access da shi. Sannan akwai decentralized. So kuma decentralized shine wanda database, ma'ana bayanai waɗanda ba wanda yake da iko a kansu, kwamfutoci ne kawai suke sarrafa su. To da akwai cloud da sauransu. To shi blockchain technology yana kan tsarin decentralized distributed ledger ne. Shi yana kan wani tsari ne da aka gina bayanai aka watsa su a cikin kwamfutoci na duniya baki ɗaya. Yanda in ka rusa waccan kwamfuta, to za a samu a can. In ka rusa kwamfutocin America, za ka samu a Najeriya, za ka samu a Ingila, za ka samu a Faransa, za ka samu, to duk dai haka. Saboda haka in kana son ka rushe blockchain technology, sai dai ka bi dukkanin kwamfutocin duniya gaba ɗaya ka rushe su. Sai dai tsarinsa ya sha bamban da asalin tsarin database ta wasu gurare. Shi blockchain technology an tsara shi ne ta yanda ba a iya canza bayanan da ke cikinsa. Da zaran an shigar da su, to fa ba za a iya canza su ba. Kuma ba a iya sace shi ko hacking ɗinsa ko a yi masa kutse saboda tsaron da aka saka masa. Har yau an gagara samun wani ko wasu ƙwararrun hackers da suka iya hacking ɗin blockchain technology. Ba a samu ba, hatta waɗanda suka fi kowa ƙwarewa a harkar intanet da suke ƙasar Switzerland da Japan da Uruguay. Waɗannan ƙasashe uku su ne ƙwararru a harkar intanet. Sun saddakar cewa ba za su iya komai wa blockchain technology ba. Wato ginin Mahadi Katuri kenan. Shi blockchain technology baya karɓan komai sai daidai da tsarinsa. To idan ya karɓa kuma, babu wanda zai iya dakatar da shi, har wanda ya ƙirƙiro tsarin. Haka zai yi ta tafiya a duniya tana amfana da shi, ko da masu shi sun mutu ko sun watsar da shi. Misali, ko da wanda ya ƙirƙiro Bitcoin ya ce ya fasa ya daina, to a yau ba zai iya dakatar da shi ba, sai dai ya haƙura. Haka kuma tsarin blockchain technology yana iya detecting wanda ya attempt zai shige shi da wrong information, kuma ya dakatar da mutum na har abada daga shiga tsarin domin ɗora coin ko wani information. Sannan ba a iya ƙwace shi zuwa hannun mutum guda, saboda an gina blockchain technology ne a kan tsaron da wani ɗan adam ba zai iya canza shi ba. Kuma baya ƙarƙashin kulawar wata ƙasa ko wata hukuma ko wata gwamnati ko wani mutum. Wannan shine babban dalilin da ya sa gwamnatocin ƙasashe suke yaƙi da blockchain technology, saboda ba su da iko da shi. Suna son su ga suna da iko da dukiyar mutane, suna da iko da mutane ta yanda za su bautar da su. To idan aka shigar da dukiyoyin mutane ya koma kan blockchain technology, to gwamnati ba ta da iko. To shine dalilin da ya saka suke yaƙi da abun. To sai dai asalin tsarin blockchain technology ba an yi shi ne saboda harkar kuɗi ba zalla. An yi shi saboda duk wata harkar ajiye bayanai ta online ne a duniya. Sai dai harkar kuɗin cryptocurrency ta sanya mutane da dama ba su san cewa blockchain technology bai tsaya akan harkokin kuɗi kaɗai ba.
An gane ai. To menene shi kansa wannan cryptocurrency ɗin da muke ta magana a kai? Tunda yanzu shi muke son mu koma. Cryptocurrency kuɗi ne da ke intanet wanda ake mu'amala da shi, aka fara ko kuma ake mu'amala da shi daga shekara ta 2009, shekaru 12 da suka wuce zuwa yanzu. Sai dai kafin a fara wannan harka cryptocurrency a yau, tun da daɗewa guraren 1980s masana harkokin intanet suke ganin ya dace duniya ta samar ma kanta da harkokin kuɗaɗen da ba a iya ganin su kuma ba a iya taɓa su. Saboda ci gaba da amfani da kuɗaɗen takarda yana ƙara karya tattalin arzikin duniya. Ta yadda gwamnatoci suke kashe kuɗaɗe masu yawa gurin buga su da kashe kuɗaɗe masu yawa gurin kula da su idan sun yage ko sun ƙoƙe ko sun lalace. Sannan ana saurin sace su kuma ana saurin gano inda suke da wanda yake da su. Wannan yana daga cikin ababen da suke sa manyan masana ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar tun daga lokacin da aka fito da tsarin transfer ɗin kuɗi ta waya daga akawun ɗin mutum na banki zuwa wani bankin. Masana suka tabbatar da cewa tsarin blockchain technology zai yi nasara, kuma hakan aka yi, gashi ya yi nasara. Har wa yau, tun shekarun baya masu ƙoƙarin ƙwato 'yancin ɗan adam suna cewa ya kamata a ce a yanzu mutane sun samu abin da ake cewa financial freedom, wato 'yancin gashin kai ta ɓangaren harkokin kuɗi, ba sai sun jira wata ƙasa ko wata gwamnati ta amince da kuɗi kaza ba. Suna cewa saka bakin gwamnati a cikin harkar kuɗi yana danne ci gaban duniya da walwalar mutane. A shekarar 1985 wani baturen ƙasar Amurka masanin harkar intanet ya yi yunƙurin samar da kuɗin online mai kama da cryptocurrency na yanzu. Sai dai ƙasar Amurka ta kama shi, ta ɗaure shi, daga bisani aka yi zargin ma ta hallakar da shi. A 1997 wani ɗan ƙasar Japan ya sake irin wannan yunƙuri na samar da kuɗin online, amma ƙasar Japan ta kama shi. Haka dai abu ya ci gaba da tafiya tsakanin masu neman financial freedom da gwamnatocin ƙasashe. A shekara ta 2008 wani masanin harkar intanet kuma ɗan rajin neman financial freedom a duniya wanda aka ce sunansa Satoshi Nakamoto ya yi nasarar ƙera kuɗin online kuma ya saka masa suna Bitcoin. Bayan ya kammala a cikin shekara ta 2008, sai a shekara ta 2009 ya ƙaddamar da shi, wanda shine ya yi nasara a karon farko a tarihin duniya da har aka gagara dakatar da shi. Sai dai an ce Satoshi Nakamoto ya gina aikinsa ne akan wanda ɗan ƙasar Japan ɗin nan na farko ya faro. Har yanzu ba a san fuskar Satoshi Nakamoto ba, sai dai bincike ya nuna cewa suna ne irin na 'yan ƙasar Japan. Kuɗin farko da aka samar shine Bitcoin. An saka masa sunan ne saboda an gina lissafi na'urar juya kuɗin ne da lissafin kwamfuta na salon algorithm. Wato shi algorithm, asalin wanda ya ƙirƙiro wannan lissafin da kwamfuta take kai wani babban malamin addinin Musulunci ne wanda ake kira Imam Jabir bin Hayyan Al-Khawarizmi. Shi ne Turawa suka ɓoye sunansa domin kada duniya ta san musulmi ne, suka kawo wannan tsarin lissafi na kwamfuta. Tsarin lissafin algorithm akan kwamfuta yana bugawa ne da ɗigo ko kuma bit ɗik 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 ɗik. To daga nan suka saka sunan kuɗin cryptocurrency na farko da Bitcoin. Shi Bitcoin a yau 10 ga watan 4 shekara ta 2024 yana naira miliyan 100 da ɗoriya a kuɗin Najeriya. Amma a farkon lokacin da aka ƙirƙiro shi yana naira 5 kacal ko naira 10 a shekara ta 2009. Bayan shekaru 10 ya tashi daga naira 10 ya koma naira miliyan 24 kowane guda ɗaya. Misali, wanda ya sayi Bitcoin guda 100 a shekarar 2009, a yau kana ganin nawa yake da shi? Ai da yawa. Bitcoin ba shine cryptocurrency na farko ba.
A ma'ana, Bitcoin ba shi kaɗai ne cryptocurrency ba. Shi Bitcoin ɗaya ne daga cikin kuɗaɗen da suke yawo online kuma ake amfani da su. Shi Bitcoin dai shi ne na farko, shi ne babba, don haka ya fi kowane coin tsada. Misali, idan aka ce maka akwai kuɗaɗen takarda a duniya wanda a Turanci ake ce musu fiat currency a duniya da yawa, to kuɗin Najeriya naira ba ita ce kaɗai kuɗin da ake amfani da ita a duniya ba. Akwai riyal, akwai dollar, akwai sefa, akwai Ghana cedi ne, akwai pound, akwai euro da sauransu. To haka ma cryptocurrency suke, akwai su da yawa, sun fi 3,000 akan blockchain technology na duniya. Misali, akwai Bitcoin, akwai Ethereum, akwai Litecoin, akwai Binance shine BNB, akwai Dogecoin, akwai Tron TRX kenan, akwai ADA, akwai Cardano, akwai Steem, akwai Hive, akwai XRP, akwai HOT, akwai BitTorrent. Akwai wani matashin ɗan Najeriya da ya zo da tsarin Incarnation, shi ma abin da ya so ya yi kenan, ya samar ma 'yan Najeriya irin wannan coins ɗin don su amfana sosai, har ya sa sunan ma coin ɗin da suna Pincoin. To amma da yake muna cikin wata irin ƙasa da ake mugunta ma waɗanda wanda yake son mutane da alheri, sai aka karya shi, aka yi ta yaɗa ƙarya a kansa. Sannan waɗanda ya ɗauke su don su taimaka masa suka ha'ince shi. Don haka Incarnation bai nasara ba. Amma da a ce ya yi nasara, da mutane sun sha mamaki irin kuɗin da za su yi. A lokacin yana so ya samu mutum miliyan 18 ne su yi rijista da shi, hakan zai ba shi dama ya cika ƙa'idar shiga blockchain technology. To amma mutane ba su san abun ba, suka yi ta faɗa da abun, sai gashi kuma sun zo suna tallata ma mutane su yi rijista da GCGX, ma'ana Global Crypto Exchange. To ai irin wancan ne na Incarnation da kuka ta faɗa da shi a baya, saboda a lokacin da aka yi ta faɗa da shi a baya. Saboda a lokacin sun yi ta faɗa da Incarnation ɗin ne, ba su san abun ba, ba su san crypto ba sai yanzu. Allah ya kyauta. Amma still ya ce yana kan aiki, ya ce kuma zai dawo da tsarin. To wannan kenan a taƙaicen taƙaicewa a bayani akan menene cryptocurrency. At least dai a sababbin members waɗanda suka shigo wannan space na Web3 da wannan mining, idan suka saurari wannan bayani nawa, at least za su ɗan samu wani ilimi kaɗan na abin da ya shafi harkar cryptocurrency. To sai kuma abin da ake cewa Web3 technology. Menene Web3? Kullum zaka ji mentors ɗinmu da leaders ɗinmu in sun tashi suna cewa Web 3.0, Web 3.0. To shine nake son na ɗan yi bayani a taƙaice shi ma domin mutane sababbin shigowa su san menene shi kansa wannan Web3 ɗin. Ba mamaki idan aka ce maka nan gaba za ka shiga harkokin blockchain technology da cryptocurrency a yanzu, ka ce a'a, domin baka yarda da shi ba kuma ba za ka taɓa yarda da shi ba a tunaninka na yanzu. Amma bari na share maka hanyar da za ta nuna maka cewar guguwar blockchain technology da cryptocurrency za ta tattara har da kai nan gaba kaɗan. A yanzu haka duniya ta koma kan technology da ake kira da Web3, duk da cewa bata gama shiga cikin Web3 ɗin gaba ɗaya ba. An wuce Web 1 da Web 2, yanzu an tsallaka zuwa Web3 da Metaverse. Wanda yake cewa babu ruwansa da blockchain technology da cryptocurrency, a yanzu haka da muke magana guguwar technology na Web 1 da Web 2 sun tafi da shi. Ko ka san da haka? Waɗannan kimiyyar sun kasu kashi uku kamar haka. Web 1 shine information network, Web 2 shine social network, Web 3 kuma shi ake cewa money networks. Menene Web 1 ɗin ko Web 2 ko Web 3? So shi Web 1 wanda yake information network, Web 1 shine zamanin da muka baro a baya bayan nan, wanda information network suka bayyana, wato irin su Google da rumbun bayanan duniya na Wikipedia, Yahoo da search engine. Technology ɗin Web 1 ne ya zo da browsing a kwamfuta da waya da kuma kiran wayar handset da saƙonnin email da Gmail.
Wanda hatta wanda yake inkarin blockchain technology da cryptocurrency a yau, shi ma yana cikin waɗannan technology ɗin ba tare da ya sani ba. Saboda sun zama part of his life, kusan dole sai da su. Sannan sai kuma Web 2, wanda shine social network, shine technology, ko in ce fasahar da ya zo da social media networks irin su Facebook, su Twitter, su WhatsApp, su Instagram, su Telegram, su 2go, su Nimbus, su Ela, su YouTube, su Reddit da irinsu, su Twitch da sauransu. Technology ne, ko in ce fasaha ne na sadarwa a duniya da isar da saƙon hoto ko videos ko murya cikin sauƙi da rubutun takardar na'urar, wato PDF. Wanda yake inkarin blockchain technology da cryptocurrency yana cikin waɗannan technology ɗin tsundum, saboda sun zama part of his life. Waɗannan social media handles ɗin kusan dole sai da su a rayuwar yau. Sannan sai kuma Web 3 ɗin da nake magana, wanda shi ya sako ƙafarsa. Wanda wannan Web 3 shi ake cewa money networks, tunda an samu wanda ya kamata shi ma kuɗi ya zama yana da nasa mahaɗar. Shine money, shine technology ɗin da ya zo da blockchain technology, ya zo da cryptocurrency, ya zo da NFTs, ya zo da metaverse da DeFi, ma'ana decentralized finance kenan. Ya zo da project technology. Waɗannan su ne cryptocurrencies irin su Bitcoin, su Ethereum, stable coins, DeFi, DAOs, an gane, NFTs, metaverse da sauransu. Wannan technology na harkokin kuɗi da samun kuɗi da jujjuyawar kuɗaɗe da zagayawarsu cikin gaggawa a duniya su ake cewa money networks, bayan information networks da social networks. Idan ka fahimci menene Web 1 da Web 2, kuma ka tabbatar yanzu haka kana cikin su tsundum, to haka Web 3 na blockchain technology da cryptocurrency zai haɗiye ka baka ankara ba. Sai dai abubuwan da ke alaƙa da blockchain technology da cryptocurrency abu ne da ke buƙatar karatu na musamman da training na musamman. Don ka iya kwamfuta da waya ba za ka iya su ba sai an koya maka. Don haka mutanenmu su tashi su san waɗannan abubuwa domin su shigar da addininsu cikinsu, su shigar da manufofinsu tun da wuri kafin mu zo muna cewa ai duk arna sun mamaye. To wannan shine dai a taƙaice abin da zan iya tofawa dangane da shi kansa a cryptocurrency. To don kada wannan voice nawa yayi tsayi, nake ganin ya kamata na dakata a nan, sai na yi voice na biyu wanda nake son kuma na yi bayani akan menene shi kansa blockchain technology ɗin. A san mutane sauraro ma kaɗai sai ya shiga, sai kaga mutane suna ta surutun wannan voice ɗin yayi tsayi, guntu-guntu. Kuma in ka ce za ka rarraba voice, in ka tashi turawa sai na ɗaya ya koma tsakiya, na biyu ya koma, amma an kai shi a dunƙule to shi kenan. Sannan wannan harka ba ta buƙatar lalaci, tana buƙatar karatu ne tuƙuru, kama a bayanin da na ji Malam Adamu Jaja ɗazu ya yi na cewar harka ce da take buƙatar kai ma ka rinƙa nazari, kana bincike a cikin al'amarin. To saboda haka zan ɗan dakata a nan, sai in tafi voice na biyu insha Allahu. Allah ya sa mu dace. Amin.